إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 297 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 12 ga watan 8 watan Sha'ban, bayan shekarar jata 47 bayan 1000 yau 31 ga watan 1 watan Januwari shekara 2026. Yakun Allah za mu tashi babi mai suna babu man salla thumma adraka jama'atan falyusalliha ma'ahum nafilatan. Babin da yake magana akan mutumin da ya yi sallah cikin jama'a sai kuma ya riski wata jama'ar, to lallai ya sallaci sallarsa tare da wannan jama'a sai ta zama masa nafila. Malam sai kawo hadisi daga Abi Dharr da Ubada bin Samit da Yazid ibn al-Aswad annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad sabaqa. Malam yake cewa duk wannan hadisan da aka kawo sun riga sun gabata. Sai ka hadisi mai lamba 1069 shine wanda akan sa za mu yi magana a yau insha Allah. Mana cewa an Mihjan ibn Adra qal, daga Mihjan dan Adra yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa fil masjid. Nazo na tadda ma'aiki sallam a masallaci, fa hadarat as-salatu fa salla. Sai lokacin sallah yayi sai yayi sallah. Yani wa lam usalli, ni ko ban yi sallar nan ba. Fa qala li, sai ya ce min ala sallaita, shin me ya hana kai sallah tare da mu? Qultu ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inni qad sallaitu fi rahli thumma ataituk. Hakika na yi sallah a gidana sannan kuma na zo wajenka. Qala ya ce fa idza ji'ta, ya ce idan ka zo fa salli ma'ahum, kai sallah tare da masu sallah, waj'alha nafilatan, ka sanya sallah ta bi ta zama nafila. Wannan hadisi rahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad mujallad na shafi na 338, kamar da Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa hadisi mai lamba 3932, da Ibn Abi Asim shi ma ya kawo a cikin Ahad ɗinsa, wal Mathani, da Imam At-Tahawi fi Sharh Ma'ani al-Athar, wal Hakim a cikin Mustadrak, wa Daraqutni wa Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, ta hanyoyi da dama hadisi ne hasan. Malam sai sake kawo hadisi na biyu, hadisi mai lamba 1070, ya ce wa an Sulaiman maula Maimuna قال أتيت على ابن عمر وهو بالبطاء, أو تأتي وهو بالبلاط. نزو سامو عبد الله بن عمر ينا بلاط. بلاط shine majalisin da mutanen unguwa suke zama, ake killace shi, a sa masa dandamali a zauna, a yi masa shimfiɗa a bakin hanya ko kuma a bakin gida. Wannan shine balat. Wani sa'in ana kiran balat kaman alhaush, wato farfajiyar gida inda manyan gida suke zama, ko Alhaji in ya dawo ya zauna shi da bakinsa, sai zama albalat. To wannan ya nuna mana cewa sahabbai suna iya zama bakin titi. To wannan zai sa mutum da hadisin sallallahu yake cewa lallai mutum in ya zauna a titi ya ba titi haƙƙinsa. Da mutum ya zauna kan bakin hanya ya ba wa titi haƙƙinsa. Asalin hadisin sallam ya ce la tajlisu ala turuqat, kar ku zauna a bakin hanya. Suka ce in ya zama dole fa, kamar irin gidan mutumin da yake ɗaki ɗaya ne gidansa, ciki ɗaya ne kawai, babu irin rumfan nan, babu farfajiyar gida, ka shiga ka shiga, ka fito ka fito, Allah kiyaye, Allah karɓa wani asiri. To haka wannan yana buƙatar tayi ya fita wajen jama'a, ya bar iyali su huta, shi ma ya huta. To idan ya kasance gurin babu, to in dai zai zauna a bakin hanya to ya bawa titi haƙƙinsa. Fa'atu tariqa haqqahu, a bawa titi haƙƙinsa. To sai ke cewa wal qaumu yusalluna fil masjid. Na tarar da Abdullahi dan Umar yana zaune a wani farfajiya da ake zama a bakin titi. Wal qaumu yusalluna fil masjid, mutane kuma suna sallah a cikin masallaci. Wannan masallacin al masjid aka ce tayi masallacin ma'aiki kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda a Madina a lokacin masallaci ne a cikin gari, masallaci ɗaya ne. Fa qultu, sai nace ma yamna'uka an tusalli ma'an nas, me hana ka ya kai dan Abdullahi dan Umar, ya kai Abdullahi dan Umar, an tusalli ma'an nas, kai sallata da mutane? Kala ya ce inni sami'tu sallam yaqul, ya ce na ji ma'aikin sallam yana cewa la tusallu salatan fi yawmin marratayn, la tusallu salatan fi yawmin marratayn, kar ku yi sallah guda biyu a rana ɗaya. Wato ba a sallah ta farilla iri ɗaya a rana ɗaya, kai magariba ka sake magariba, Dan neman lada, ko kuma ya zama kankan ba. Allah ya gyara mana. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal shafi na 19, Imam Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 579, Imam Nasa'i a cikin Sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 860, Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Ibn Hibban da Imam At-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa Daraqutni da Abu Nu'aym a cikin Hilyat al-Awliya da Imam al-Baihaqi a cikin Kubra, mujallal shafi na 303, Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid, mujallal na 4, shafi na 144 zuwa 45, wa Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa, hadisi ne hasan insha Allah. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi sai ya ɗora wannan bayani akai, ya ce hadithu Abi Dharr wa hadithu Ubada alladhani ashara ilayhim al-musannif taqaddama. Yace hadisin Abu Dharr da hadisin Ubada bin Samit sun riga sun gabata, wanda shi musannaf mai littafin na asali shine Majid Taymiyyah, kakan Ibn Taymiyyah, ya faɗa, ya riga ya gabata a cikin babu bayani anna man adraka ba'd as-salati fil waqti fa innahu yatimmuha, babin da yake magana akan mutumin da man adraka ba'd as-salati, mutumin da ya riski wasu daga cikin sallah kamar raka'a da ko raka'a biyu, to lallai fil waqti, a lokacin sallah, lokacin bai fita ba, falyutimmaha, ya cika ta. Min abwabil awqati, wanda ke magana akan babuka na sallah. Wa hadithu Yazid bin al-Aswad taqaddama fi babir rukhsati fi i'adati jama'a. Hadisin Abdullahi Yazid bin al-Aswad da ke magana akan babin ar-rukhsa fi i'adati jama'a, wato rangwame wajen maimaita sallah ta jama'a. Wa hadith Mihjan, wanda muke magana sa a yanzu na farko a wannan babi, akhrajahu aidan Malik fi al-Muwatta. Malik ya rawaito a cikin Muwatta, mujallal shafi na 132, hadisi mai lamba 8. Imam An-Nasa'i da Ibn Hibban da Hakim a cikin Mustadrak, mujallal shafi na 124, ya ce hadithun hasan. Wa hadith Ibn Umar, da hadisin Abdullah da Umar, akhrajahu aidan Malik fi al-Muwatta. Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, mujallal shafi na 133, hadisi mai lamba 9. Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 641, da Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 396, hadisi ne hasan. Wa hadisi na da asali kuma yana da farala ƙwarai da gaske. Zamu ji misail na malamai akan wannan matsala. Malam ya ce wa fil bab, a wannan babi da yake magana akan wannan matsala, a hadithun, hadisai, qaddamna dhikraha, mun gabatar da bayanin su, fi babin rukhsati fi ayati aljama'a, babin da yake magana akan rangwame wajen maimaita sallah ta jama'a. To dalatul hadith, mai hadisi yake nuna akai? Imam Shawkani rahmatullahi alayhi cewa dalatu hadith wa hadith Mihjan, wannan hadisi na Mihjan da mun karanta, kuma qabla da su zo kafin shi aka ce mun karanta, min al ahadith allati ashara ilaiha al musannif tadullu ala mashru'iyyati ad-dukhuli fi salati al-jama'a. Suna nuna akan cewa shari'a ta tabbatar, ta halatta mutum idan ya zo ya samu sallar jama'a ya shiga ciki, liman kana qad salla tilka salah, ga mutumin da ya sallaci wannan sallah. Mutum ya sallaci magariba a gida, ya zo masallaci ga ana wata sallah ta magariba, yana da iko ya shiga. Walakin sai dai zalika muqayyadun bil jama'ati allati tuqamu fil masajid. Wannan ana nufin wato jama'ar da ake yin ta a masallatai. Kaga zai iya yiwa cewa idan mutum ya sallah a masallaci sannan ya koma gida ga suna sallah, ba sai ya shiga ba. To da a masjid aka ce masallaci, gida kuma ba masallaci ba ne. Duk da cewa malaman sun kayyada inda kake sallah masjiduka, wanda a cikin hadisin da sabi yake cewa Rasulullah, kai mun sallah a masallaci inda nake sallah. Sallah ce to zaɓi inda kake so. Sai zaɓi wani guri a ɗakin sa, a gidan sa, sallah mai masallaci ya zama masallacin sa. To in ba wannan majazi ne, ya halatta a ce kirawo wanda kake sallah a ɗakin ka kan darduma kai zama masallaci. Amma al-asl, asali masallaci shine masallaci gini da aka yi shi musamman dan a yi sallah, wanda yake akwai limami ratibi. Duk masallacin da ba limami ratibi ba masallaci ba ne. Ba mu kiran sallah ratibi, ko ya kira sallah lokacin da yake so, kuma limamin da yake so ya sallah yayi ya tafi. Shi za suka ce masa musalla, ba masallaci ba. To irin wannan, shin in ka zo kai sallah a masallaci ko a gidanka, ka zo ka samu mutane suna sallah a musalla, zaka shiga ciki? Wani suka ce a saboda bai zama masjid ba, saboda na bakin hanya ne, babu tsari a cikinsa. Saboda masallacin jama'a so ake idan an yi sallah ta farko an yi masallacin unguwa kenan. Saboda masallacin unguwa yadda ake yin sa da yamma ya zama shine a farkon unguwa ko a tsakiyar unguwa, duk gidajen unguwa da kasuwanni sun kewaye shi. Idan ladani ya kira kan wannan hasumiya ya kira sallah, duk za a ji shi. To kowa sai ya tafi masallaci ai sallah tare, an idar da za ka tarar da second round, mutane na biyu, jama'a ta biyu, ba cika samu ba sai lokuta kalilan. Saboda kowa ya ji kiran sallah, kuma kowa yana haba-haba ya zo ya sallah a masallacin.
Ko shi da kare masallaci. To sai ga an fi samun tsari da haɗuwa da fahimtar juna. Allah ya sa mu dace. Malaki lima fi hadith Zaid ibn al-Aswad al-mutaqaddim bi lafz, kamar da zo a cikin hadisin wato Zaid ibn al-Aswad wanda ya gabata, hadisi mai lamba 93. Thumma ataituma, sannan kuka zo masjid jama'atin fa sallaya. Wannan ya hada hadisin da sallam lokacin da yake wato Mina ya salla asuba, da ya sallame ya jiyo sai ga mutane guda biyu a bayan masallaci. Yace ma mana'a kuma an tusallaya ma'ana? Wannan hadisin mun karanta shi. Me yana ku sallah tare da mu? Suka ce ai sallaina fi rihalina, mun yi sallah a gidajenmu. Sai ce to idza sallaituma fi rihalikuma, idan ku yi sallah a gidajenku, thumma ataituma masjid jama'a, sannan ku zo masallacin jama'a. Kaga idan mutum yana bakin titi ya bar gidansa ya zo ya yi sallar sa, ya tar da mutane suna sallah bakin titi, ba sai ya shiga ba, ba masallacin jama'a ba ne, baya zama masallaci. Ko ka ji gidan abokinka yana sallah, ka yi sallah ka, ba dole ba ne ka shiga. Sai dai idan kana so ka taimaka masa, kamar shi kadai ke sallah, to zai zama sadaka gare shi. Thumma ataytuma masjid jama'atin fa sallaya, to lalle ku sallah fa salliya. Akwai sabanin malamai a wannan matsala. Wa qad waqa al-khilafu bayna ahli al-ilm, an samu saɓani wajen malamai na ilimi. Hal as-salatu al-maf'ulatu ma'a al-jama'ati hiya al-fariida am al-ula? Shin sallar da mutum yayi kida jama'a a masallaci ita ce ta farilla, ko kuma sallar da ya a gida, wacce ce ta farilla? Malam cewa qad qaddamna bast al-kalami fi dhalika fi babi ar-rukhsati fi i'adati al-jama'a. Nace mun baje bayani da sabanin malamai akan wannan matsala, babin da yake magana akan rangwame wajen maimaita sallah ta jama'a. Wannan bayani idan mutum na so zai koma hadisi mai lamba 993 a cikin Nail Awtar. Wa qaddamna aidan, mun gabatar in Imam Shawkani, anna ahadith mashru'iyyat ad-dukhuli fil jama'ati mukhassasatun li hadithi ahadith النهي, لعموم أحاديث النهي عن الصلاة بعد العصر وبعد الفجر، لما تقدم في حديث يزيد بن الأسود أن ذلك كان في صلاة الصبح. Yace daga cikin abin da aka gabatar cewa wannan hadisi yana magana akan cewa ya halatta mutum ya shiga cikin sallah ta jama'a. Wannan hadisi yana zama mukhassasi ne, mai keɓance hukuncin hadisan da ya zo wajen hani game da sallah bayan sallah asuba. An sallam ya hana sallah bayan sallah asuba da kuma bayan sallar la'asar. To amma hadisin da aka halatta wasu sallah bayan asuba din, kaga zama mukhassas, an keɓance shi, hannun baya bai faɗa cikin sa ba. Bi ma'ana idan mutum ya sallah asuba a gida ya zo masallaci, kaga ya sauke nauyinsa. To hadisin ce duk sallar da aka yi babu sallah bayan sallar ta farilla bayan asuba da bayan la'asar. Bi ma'ana mutumin da ya sallah bai sake wata sallah sai ta lalura. Ya ce wacce mutum zai tuna. To shikenan suka zo masallaci suka tarar da ana sallah masallaci. Gashi an sallam ya hana a yi sallah bayan sallah asuba. To su wa'annan hadisin ya keɓance su da faɗin sa thumma ataituma masjid jama'atin fa salliya. To an keɓance shi, shine malam ke faɗa ya zama mukhassas li umumi ahadith an-nahi an salati ba'da al-asr wa ba'da al-fajr, wanda ya hana sallah bayan la'asar da bayan al-fajr. Lima taqaddama, daga abin da ya gabata fi hadisi Yazid ibn al-Aswad anna zalika kana fi salati subh. Wannan bayan Allah sallah asuba suka yi a gida, sallan kun ya halatta musu lallai su sake sallah tare da jama'a bayan sallah asuba, bacin ya hana sallah bayan sallah asuba. Wa qaddamna aidan anna ahadith ad-dukhul ma'a al-jama'ati mukhassisa li hadith Ibn Umar al-madhkur fi al-bab. Sannan mun ga cewa malam yake faɗa hadith ad-dukhul ma'a al-jama'a, hadisin suke magana akan jama'a, su ma sun keɓace hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa ba a yin sallah sau biyu ta farilla sau biyu a yini. Ba a sallah sau biyu a yini, wato sallah ta farilla guda biyu a yini, wanda malam zai mana bayani akai. Sai ce da cewa wa huwa al-balat, me ake nufi da balat? Yace shine huwa mawdi'un mafrush, guri ne wanda aka shimfiɗa masa shimfiɗa, bil balati bain al-masjidi wa suq bil Madina, gurin da yake tsakanin masallaci da kasuwa a cikin gari, ko kuma farfajiyar gida, mutum ya mai da shi balat ɗinsa inda yake zama, kamar haush da suke faɗa, irin wannan ana sallah a wajen, ana cin abinci, ana tattaunawa. Ya zama mugun guri ne irin wannan wanda ba a sallah a wajen, sai dai a tattauna a ci abinci amma ba a sallah. Tir da shi. To irin wannan guri ko da nafila a idan a sa wajen samu albarka. Yasa duk gidan da ba a nafila a ciki gida ne na shaidanu da aljanu. To mutum ya sa gidan ya samu albarka tare da sallah da zikiri da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu la tusallu salatan Fi yawmin marratayn, fi yawmin marratayn, kada ku yi sallah na hani ne, kada a yi sallah sau biyu a rana ɗaya. Wato la tusallu salatan, kada a yi sallah fi yawmin, a rana ɗaya ta kasance an yi sallah marratayn sau biyu. Lafzu an-nasa'i, lafzin Imamu an-nasa'i a cikin sunan, hadisi mai lamba 860 bi sanadin hasan, ya ce la tu'adu salatu fi yawmin marratayn, ba a maimaita sallah. Wani sai fito a fili, ba a maimaita sallah a rana ɗaya sau biyu. قد تمسك بهذا الحديث القائلون أن من صلى في جماعة ثم أدرك جماعة لا يصلي معهم كيف كانت. Yace waɗanda suka ji wannan hadisi sai suka ɗauki ra'ayin cewa duk mutumin da ya salla a cikin jama'a sannan ya zo ya riski wata jama'a suna sallah, la yusalli ma'ahum, kada ya sallah tare da su, kaifa kanat, koya sallar ta kasance kowace ce. Li'anna al-i'adata, saboda maimaita sallah a nan, li tahsili farida aw fadilati al-jama'a, dan mutum yayi sallah cikin jama'a ta farko dan ya samu falala ta jama'a ne. Sai ce waqad hasalat lahu, mutumin ya samu wannan fadila ta jama'a. Wa huwa marwiyun an as-Saydalani wal Ghazali wa sahibu al-Murshid. Saboda dan mutum ya sallah ta jama'a, misa kai sallar jama'a? Kai dan ka samu fallar jama'a, ka samu lada 25 ko 27. To kada ka samu, ko me kake nema? Duk da shaɗan zai zo wajen wani ya ce ai kan bai ruku'u daidai ba, kan bai addu'a sujuda daidai ba, ko tahiyya kawai yayi ne, ko ya tafi duniya yana ta tunanin lahira, ya manta da abubuwa kala kala. To sai shaɗan ya ce sallah ma ba ta yi ba. To irin wannan daban daban, mutum ya san yayi shirme a sallar ta farko, ya canza ta, ya gyara ta, ko ya ɗauki yaro ya duba ake gani kamar akwai bauli tare da shi, ko baulin ya taɓa shi, ko dai makamancin wannan, ko ke gani kamar sallar ba in ta je, to zai gyara wannan daban. Ana nufi mutumin da ya sallah a nitse, baya shaka komai a cikinta, sannan zo samu su jama'a suna sallah, shin zai iya shiga ya rama ko ya yi sallah kawai don samun lada, ya dubulin ladansa? Hadisin ya hana. Qala fil Istizkar, ya faɗa a cikin Istizkar na Ibn Abdul Barr, mujalladi na 5, shafi na 357, hadisi mai lamba 7208. Ittafaqa Ahmad ibn Hanbal wa Ishaq ibn Rahuya, malaman hadisi kenan, ala anna ma'ana qawli, sun samu ittifaqi wa'annan bayan Allah da wasu daga cikin su, cewa ma'anar faɗin sa sallam la tusallu salatan fi yawmin marratayn, kar ku sallaci sallah a rana ɗaya sau biyu. Anna zalika, ya ce wannan ya kasance ne anna an yusalli ar-rajulu, mutun ya salla salatan maktubatan alaihi, mutun ya salla ta farilla wacce Allah ya wajabta masa, thumma yaqumu ba'da al-faraghi, sannan ya tashi bacin ya idar da wannan sallah, minha fa yu'iduha, sai ya sake maimaita ta, ala jihati al-fard aidan, kuma maimaita ta yana ganin ita ma wata farilla ce sabuwa. Kun ga mai da sallah ta farilla sau biyu a rana. To ce wannan ake nufi. Amma man sallar thaniyata, amma mutumin da ya sallaci sallah ta biyu ma'al jama'a, tare jama'a, bacin ya sallah ta farko ya sake shiga cikin wata sallar, ala annaha nafila, ya ɗauke ta nafila ce ta biyu, iktida'an, dan ya koyi ma sallam fi amri wa sallam, ya ba da umarni, ya ce man yatasaddaq ala fulan, wa zai yi sadaka ga wani, ta zama nafila kenan. Yace bai zalika falaysa zalika min i'adati salah fi yawmin marratayn. Wannan ya ce wannan baya cikin bayanin cewa ka maimaita sallah sau biyu a rana. Li'anna al-ula farida, saboda sallah ta farko da kai farilla ce, wa thaniya nafila, ta biyu kuma nafila ce, la i'adata hina idhin, to a nan baka maimaita wasu sallah. To wannan shine bayani a taƙaice da malam ya kawo a wannan babi nake magana akan kada mutum yayi sallah guda biyu a yini ko a rana ɗaya, sallah guda biyu bai halatta ba. To amma akwai sallar da ake nufi wacce idan mutum ya yi sallarsa a gida sannan ya zo shigo masallaci, kana da buƙata a masallaci ko kana da buƙata da mutanen masallacin, akwai abin da ya kawo ka, to in ka shigo kana sallah shiga kai sallah, in ba haka ba kar ka shigo masallaci. To shi ma ka ki zama ka zauna a waje ka ki shigowa, shi ma zai buɗe wata ƙofa marar daɗi. Duk wanda ya zo wuce ya ganka ana sallah ya ki shigowa masallaci, sai mutane su taɓa adalarka, mutuncinka. Ana sallah ya ki zuwa, gwara ma kana gida ba a san ka fito ko kana nan ko baka. To sannan kuma ka zo ka zauna a masallacin suna sallar su kai baka sallah, shi ma wata matsalar dai guda biyu. To maganin wannan mutum ya yi sallarsa tare da su, ɗaya farilla ɗaya nafila. In kuma zai zauna tun a gida sai ya ji labarin sun ce assalamu alaikum ya toto ruwansa, an gama kenan. To mutum dai kada ya yi irin wannan. Sannan ba a so mutum kuma ya maimaita sallah, ya yi ta farko ta farilla sannan ce ba ya sake wata farilla kuma ba sunan nafila ba a karan kansa. Ya sake ya yi farilla a can ba sake, ko mutum ya je Makka, ya je Makka, Allah kai Makka da Madina, lada a Makka lada 100,000 ne, Idan mutum ya sallah a Makka, ya 100,000 ai ba wasa ba. To sai ya ce to bara ya dinga kowace sallah ta farilla ya dinga double double, neman lada da yawa. Kamar irin alhazawan nan da ake cewa sai sun sallah guda nawa ne, ko 80 ake cewa ne sallah nan 80 sallah, to kaji su. To wallahu a'lam, wannan babu hadisi a kansa. To mutum kada ya wannan abu kan kambar wanda hadisi bai tabbatar ba. Bab na gaba, babul a'zar fi tarkil jama'a, babun da yake magana akan uzuri wajen mutum ya ƙi sallah, ya ƙi halartar sallar jama'a. Mutum na gida ya ƙi fitowa to da wasu uzurai, ko kuma gabaki ɗaya masallacin unguwar a ƙin sallah jama'a gabaki ɗaya, ko a sallarsa a gida, wannan shine asali. To sannan kuma abin da ya khusu shakhsiyat muayyana, wanda kuma ya zama ya taɓa individual people, akwai wannan hukuncinsa daban. Me yana ka fitowa, akwai dalilan da malamai suka halatta ka zauna a gida, akwai wanda kuma ba su halatta ba. Malam ya kawo hadisai kamar guda uku, za mu ɗauke su insha Allah. Hadisi mai lamba 1071 daga Abdullahi dan Umar, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annahu kana ya'muru al-munadi fa yunadi. Sallam ya kasance na umartar mai kiran sallah ya kira sallah, bis salati, da sallah. Yunadi, sai ya ce sallu fi rihalikum, ko ya sallah a gidansa. Fil lailatul barida, a dare wanda yake mai sanyi, mai tsananin sanyi, wa fil lailatul matira, da kuma daren da ake ruwa, fi safari, a yayin tafiya. To haka group ne suke tafiya tare, sannan ruwa ya sauko mai ƙarfi, kowa ya shiga tantansa, wanda zai iya fitowa ba kowa ne zai iya fitowa ba. Ya ce to kowa ya sallah a tantansa. To haka ma idan ana tsananin sanyi, shi ma kamar daddare, sallar isha alga misali, za a ce kowa ya sallah a ɗakinsa ko sallah asuba. Yanzu mun ji hujjoji guda biyu da suke hana a yi sallah ta jama'a a cikin masallaci. Daga ciki dare mai tsananin sanyi, idan mutum ya fito zai iya samun kansa cikin wani yanayi mai tsanani. Haka kuma daren da yake akwai ruwa matira, imma ruwan kaɗan ko kuma ruwa kaɗan shine kamar yayyafi. Wani jikinsa ba ya son ruwa da ke shi yayyafi, gwara ruwan na gasken ya taɓa shi ya jiƙu sosai, sai ga ba abin da ya same shi. Amma wani yayyafin sai ya sa masa rashin lafiya ko cuta. To sai mutum ya zauna a gida ya sallar saboda lalura. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Ahmad ya rawaito da Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran ashab kutubus sunna. Hadisi mai lamba 200 1172 daga Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji yake cewa kharajna, ace mun taho ko mun fito tare ma'aikin sallan fi sabarin, a wata tafiya, fa mutirna, sai aka mana ruwan sama. Fa qala, sai ce li yusalli la yusalli man sha'a minkum fi rihli, wato wanda ya ga dama ya salla a cikin gidansa. Fadin sa man sha'a zaka iya fitowa kenan, amma wanda ya ga dama ya salla a cikin gidansa. Hadisin rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi. Hadisi mai lamba 1073 ga Abdullahi bin Abbas annahu qala li mu'adhdhini, wata rana ce da ladanin sa mai kiran sallah, fi yawmin matir, a wata rana da ake ruwa, ba a ce mana dare ne ko yini ba. Kace idza qulta, idan kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, fala taqul, kar ka ce hayya ala salah. Wa yake bashi wannan directives din? Abdullahi dan Mas'ud. Yace in ka zo kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, kana faɗa me zaka faɗa? Hayya ala salah. To kar ka ce hayya ala salah. To da hayya ala salah me ce? Kana gayyato mutane, kana inviting ɗinsu ku zo sallah, hayya ala salah. Yace kul, sai dai ka ce sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Wannan a cikin gari kenan. Idan kuma a tafiya ne, ko ya sa tentinsa ko kuma ga dabbarsa gashi, saboda Laraba suna da wani abu, ba kowa ke da tenti babba ba. To don kana da raƙuma, sai ka shimfiɗa mata wani ƙaton bargo ko wani ɗan ƙaramin tenti da kake da shi, ka ɗaure shi da gefenta, sai ka jawo shi haka, sai kafa gefen turakan jikin ɓangare na jikinta, ɓangare kuma ka kafa shi a ƙasa, sai ka shiga ciki. Ita jikinta ba matsala, kanta kuma dama ya saba zama a waje, duk sanyi duk ɗari Allah ba su abubuwa da su iya rayuwa. Kuma jikin dabbar, musamman raƙumi, akwai duf, wato akwai ɗumi, za ka warming ɗin jikinka saboda dabba ce. Wani lokaci daga cikin irin wato fallar raƙumi suke faɗa, matafi idan na tafiya idan ruwansa ya ƙare a sahara, sannan sai ya kamanta ko ya kwatanta shin yadda ya mutu ko ya rayu. In ya mutu an yi hasararsa, idan ya rayu ya rasa dabbarsa, to ne zai yi?
Sai zaɓi abin da ya fi falala gare shi. Idan mutum ya zaɓi mutuwa sai mutu. Idan mutum ya zaɓi ya yanka dabba sai yanka dabban nan, a cikinta akwai ruwa fresh, ikon Allah. Rizabuwa ce mai kyau. Wanda a ce raƙumi yana shan gallons na ruwa, in ya sha, in ya tafiya mai nisa ya ji kishirwa, sai wannan zabuwa ya ta masa yayyafi inda ke jin kishirwa, yayyafa kawai za ta sai ta da kayansa, ya ta tafiya ba jin kishirwa. Idan mutum ya yanka nan wajen, ga nama kuma ya yanka kuma ga ruwa, masha Allah. To idan sanyi ya yi sanyi, zai iya shiga cikin cikin raƙumin ya lulluɓe jikinsa, sai ji daf, sai ji warmness a jikinsa. To sai kan masa da sanyin da ya dame shi, ya samu ƙarfi sannan tashi tafiyarsa. Haka daga cikin falalar raƙumi kenan suke faɗa. Komai nasa albarka ne. Idan ya zuce ne ko nan da kuma albarka ba. Kama ya da riƙo, suka ce baya mantuwa, yana riƙe mai bashi abinci, yana riƙe wanda ke zaluntarsa. Abdullahi dan Mas'ud yake ga wa ladaninsa, ya ce in ka zo ka ce ala sallu fi buyutikum, ku sallah a gidajen. Qala ya ce fa ka'anna an-nasa istankaru zalik, sai mutane suka ji abin bambara kwai. An saba sallah a masallaci, ka ce kuma kai ba annabi ba, za ka yi shari'a. A za ka ce kowa sallah a gidajensa. Yace mutane kamar sun inkarin haka, kamar sun karyata haka, ko kuma abin bai musu daɗi ba. Fa qala ya ce ata'ajabuna min za, ya ce kuna mamaki nan daga abin da na faɗa? Faqad fa'ala za, ya ce wani ya aikata wannan, wane ne shi? Man huwa khairun minni, wanda fi ni alkhairi, ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato sallam ya aikata haka, ya ba da umarni an yi haka. Yace innal jumu'ata azmatun, kaga sallah ta jama'a wato azma ce, azima ce. Me azima? Farida ce. Mace ce farida, kishiyar rukhsa. Rukhsa shine rangwame. Ina aka matafi zai sallah mai raka'a huɗu ya raka'a biyu, rangwame ne Allah ya masa. Ya rangwame ne. Ya haɗa salloli guda biyu a lokaci ɗaya, amma farko lokacin farko ko lokacin ƙarshe, rangwame ne Allah ya masa. Amma azima kai ta in full a cike, kuma kai ta a lokacinta. Yace aljum'ata, ya ce a nan azma ce, wato azima ce. Wa inni karihtu an ukhrijakum, ya ce ni ban so ba na fitar da ku daga gidajenku. Fatamshu fi tini, in na fito da gidajen ku amma ya ku tafiya, za ku tafiya a cikin tabo ne, yin tabo mai santsi mai laka, wadahd, da kuma abin da za ku zame a cikinsa. Wannan ƙarshen da ya faɗa, ya ce ya kawo hadisi na Absalom ya faɗa, ya ce innal jum'ata azmun ko azmatun, wa inni karihtu an ukhrijakum fatamshu fi at-tini wad-dahd. Wannan hadisi ne ya ba da umarni Abdullahi dan Mas'ud kenan da suke mamaki, ya kawo masa hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ya kaba hujja da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim da Ahmad da uku matan sun rawaito. Malam sai karo wace wali Muslim, riwaya ta Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 28 da kuma hadisi mai lamba 699, anna ibn Abbas amara mu'adhdhinahu fi yawmi jum'ah, cewa ai Abdullahi dan Abbas ya umarci ladaninsa da yawan nan lamari a ranar Juma'a ne. Sallar Juma'a an hadu, za a hadu, za a ji huɗu ba da nesa da na kusa, da ɗan kasuwa da na ba kasuwanci da manomi, duk za a haɗu. Aka ba da wannan umarni, dole su ji abin bambara kai. Fi yawmin matirin bi nahwi, a wani dare ko a wata rana wacce take matir, mai ruwan sama. Yace ala sallu fi buyutikum, ku salla a gidajen ku. To wannan ya halatta, kuma ya halatta idan aka ana sallar Juma'a sai ruwa ya sako mai ƙarfi, ya halatta limamin ya haɗa da sallar la'asar. Idan mutumin da ya zo ya sallah a wajen, shi kuma unguwarsa ba a ruwa ba, shi ke ya samu rangwame daga wajen Allah. Su kuma 'yan unguwar dama an yi ruwa ko ruwan ma zai ci gaba, shi ke sun samu rangwame kan rangwame. To ya halatta mutum ya zo tun daga Gwarzo ya zo ya sallah a wannan masallaci, alal misali ana huɗu ba ruwa ya sauko, a yi sallar Juma'a raka'a biyu, sannan a taso a yi raka'a huɗu ta la'asar, sannan kowa kuma tafi. Ya halatta a ciki. Malam ya ce wa fil bab, a cikin wannan babi akwai hadisin Samura inda Ahmad da kuma hadisin Usama wajen Abi Dawud da Imam Nasa'i da Abdurrahman mai Samura wanda Imam Tirmidhi ya nuni zuwa gare shi a cikin Sunan, mujallal shafi na 263, ya ce hadithun sahih. Akwai hadisin Itban dan Malik a wajen Shaykhain Bukhari da Muslim da kuma Imam Nasa'i da Ibn Majah da kuma An Nu'aym ibn Naham inda Ahmad, a wajen Imam Ahmad, Hadisin Abi Huraira inda Ibn Adi fil Kamil an sahabiyyin lam yusam, a wajen Imam Nasa'i ce daga wani sahabi wanda ambaci sunansa ba. Amma tunda an ce sahabi, wannan ba matsala. Matsala a ce ba sahabi ba ne. Tunda sahabi ne shi, wannan babu, malaman hadisi ba sa tambaya a kansa. Amma a ce an rajulin, matsala ce, waye rajul din? Sai an san wane ne shi. Yace an rajulun min sahaba, shi ma wannan babu matsala. Amma in dai ba a jingina shi da sahabbai ba, to a nan matsala take, sai an bi kokkofi an gane wane ne shi. Qawlu, faɗin sa, ya'muru al-munadi, yana kiran mai kiran sallah, wato yana umarta mai kiran sallah, fi riwayatil Bukhari, a riwayatil Imam Bukhari da Muslim. Wannan a yana kenan? A yanayin tafiya. Kuma ya halatta amfani da lafazin rahal ya koma gida, tunda ar-rahal ababan tafiya ka, abin da kake tafiya da su, tartahilu bihi, abin da in ka tashi tafiya ka tafi da su. Asali mutum in zai tafi, zai tafi da iyalansa ne, da 'ya'yansa, da ɗan kuɗin da yake da shi, da kayayyakinsa. Laraba, musamman Laraba ar-ruhal, wanda ake su Laraba ar-ruhal, su ne matafiya. Ba wani akwatuna gare su ba, kaga mutum akwatinsa sun kai uku shi kadai, tara kaya da yawa. Ba ya cikin hikima. Saboda haka mutum zai tafiya zai ɗauki rahal ɗinsa ne. Rahal ana amfani a itlaqin rahal bi ma'ana iyalinka, ko rahal ɗinka dabbarka. To yasa malamai suke cewa wani sa'in lafazin rahal ana kiransa ne idan mutum zai tafiya saboda dabbarsa. A cikin dabbarka akwai ruwa, akwai abinci, akwai takobi, akwai duk abin da kake buƙata. Haka matafiya suke da guzurinsa da jaransa. Lokacin da kake kiran sallah, ba a tsakiyarsa ba. Nan ma sabanin malamai ne. Ya'ani atharul adhan, ay ala sallu fi rihalikum, wato sai ka gama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu la ilaha illallah, sai ka ce ala sallu fi rihalikum. Ka kira sallah, mai ka kira sallah lokacin sallah yi, ka nabbahar da jama'a, ka ga mutane lokacin sallah yi, sai kuma ce to ko a sallah a gidansa. To da kiran sallah daban na bayanin lokacin sallah yi, da nan bayanin kuwa sallah gidansa. Fi riwayatin li Muslim, a cikin ta Imam Muslim a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 23, kuma hadisi mai lamba 697, bilaf fi akhiri nida'ihi, fi akhir nida'ihi, ya sarraha a ƙarshen kiran sallarsa. Qala al-Qurtubi, mal al-Qurtubi yake cewa yahtamilu an yakuna al-murad fi akhirih qabla al-faragh min, ya ce zai iya abin da ake a ƙarshen kiran sallan kafin ya gama kiran sallah, jam'an bainahu wa bain hadith Ibn Abbas, dan a hada wannan bayanin ruwa Muslim, ruwayar Imam Muslim, da kuma hadisin Abdullahi dan Abbas al-mazkur fil babi, wanda ke cikin wannan babi. Amma Ibn Khuzaima sai ya ɗauki hadisin Ibn Abbas ala zahiri, a zahirinsa, wa qala, ya ce innahu yuqalu dhalika badalan min al-hayy ala, abin da ake nufi a nan ma yake cewa nazaran ila al-ma'na, dan a duba ma'anar. Me yake nufi? Yace li anna ma'ana hayya ala salah, idan kace da mutane hayya ala salah, ai halummu ilaiha, ku tawo zuwa ga sallah. Wa ma'ana salati fi rihal, abin da ake sallah a cikin gidaje, ai ta'akharu anil maji, bi ma'ana kada ku tawo. Fala yunasibu iradul lafzain ma'an, ya ce ba munasaba, ba hikima in ka hada abu guda biyu, ku tawo sallah, ku tawo sallah, ku zo babban rabo, sannan ku yi sallah a gida. Ka ce su zo sun fara shiri, kuma sai ka zaunar da su. Shi Ibn Khuzaimah yake ganin bai ga hikimar haka ba, li'anna ahadahuma naqidun al-akhar, ace saboda ɗaya kishi ɗaya ne. Qala al-hafiz, Hafiz bin Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 113, a cikin Talkhis al-Habir ma ya faɗa nasa. Sai ya kasance abin da ake nufi kai sallah a gidanka rangwame ne daga Allah, liman arada an yatarakhas, ga wanda yake so ya rangwame. To idan aka kasance sallah a gida rangwame ne, kaga ya halatta mutum ya lada ne gama kiran sallar sa tsaf, sai ya gama kiran sallar sa tsaf, sai kawo ala sallu fi rihalikum, ko ne zama kansa yake. Wa ma'ana halummu ila salah, abin da ake nufi to ga sallah, nadabun, kwadaitaswa ne mai ƙarfi, liman arada an yastakmila alfarida ko alfadila, ga mutum da yake so cika wannan fadila, falala, walau ta ya jika ka shiga masallaci, zaka iya wannan, babu komai. To sai dai za a yi cewa idan an sallam shine ya faɗa ala sallu fi rihalikum, ka saba ma iki sallallahu alaihi wasallam. Sallam ya ga lada ne ce ku sallam fa mutirna, mun fito tare da ma'aikin sallam, sai aka mana ruwan sama. Fa qala, sai ce liyusalli man sha'a minkum fi rahli. To lafazin abin ne sai ya ce wato nadabun ne, wato kwadaita suwa ne mai ƙarfi ga mutum da yake so cika falala. Faɗin wannan hadisin liyusalli man sha'a minkum, Wanda ya ga dama daga cikin ku sallah a gidansa, wanda bai ga dama ba mai sai ya fito. To amma inda ba dan wannan lafazin ba, so da akwai hadisi da zo babu wannan lafazin man sha'a din. An sanar kawai lada ne ya ce ala sallu fi rihalikum, babu liman sha'a. To amma wannan ruwaya ta zo man sha'a minkum fi rahli, wanda ya ga dama ya sallah a cikin gidansa ga wanda ya ga dama. Qalu fa in fi rihalikum, a cikin gidajen ku. Qala ahlul lugha, malaman lugha suke cewa ya zo a cikin an-nihaya mujallal na shafi na 209, qamusul muhit hadisi ko shafi na 100 na 1298, ace ar-rahlu al-manzil. Abinda ake nufi ar-rahlu shine manzil, wajen mazauni inda zaka kake zama. Wa jam'uhu ar-rahal ko ar-ruhal, abinda ake nufi jam'in su kenan. Yace sawa'un kana min hajarin, sawa'un wannan mazaunin daga dutse aka gina shi, aw madar ko kuma daga yumbu aka gina shi, aw khashab ko daga katako aka gina shi, aw wabar ko kuma daga buzu, wato irin buzan na raƙumi ko kuma na zomaye. Kaga idan ka tara buzun zoma makamantan haka, to Laraba suna da wannan gidan, suna da gidan wato fata, suna da gidan buzu na wannan akuyoyi aka hahaɗa su an jejjeme, amma da gashin a jiki yadda za a gan shi fes fes, sai a shiga ciki a zauna. Idan za a tafi a nan naɗe. Qalu faɗin sa fil lailatil baridati fil lailatil matira. To wannan mun samu uzuri guda biyu, lallai dare wanda yake akwai tsananin sanyi da dare wanda yake wato mai ruwan sama, to uzuri ne ga wanda zai zo sallah. Ya zo a cikin ruwaya da Imam Bukhari a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba wa matar. Idan ka ce dare ne wanda yake akwai sanyi da ruwa, to da mai zai zuwa da sanyi da ruwa wani sa'in, kamar ƙasar Saudiya ma haka ne. Za ga lokacin da ake ruwa ana musu sanyi, ruwan ya zo sannan ko sanyi ya shigo ciki, yasa an fara samun kankara a wasu guraren na wannan gurare. Wa fi sahih Abi Uwana, sahih Abi Uwana, lailatun baridatun aw dhatu matarin aw dhatu rih. Ina akwai ƙari. Wannan hadisin Abi Uwana ya zo a cikin Musnad ɗinsa, hadis mujallad shafi na 348, ya ce lailatun barida, uzuri na farko ya kasance daren nan mai sanyi ne, aw zatu matar ko dare ne wanda yake akwai ruwan sama, aw zatu rih ko akwai iska. Wa fihi anna kullan min ath-thalathati udhrun fi at-ta'khir an jama'a. Yace a cikin wannan batu, wannan hadisi za mu gane abubuwan guda uku uzuri ne wanda ya halatta mutum ya zo na gida ba sai sallar jama'a masallaci ba. Wa naqala wa nuqila aw naqala Ibn Battal fihi al-ijma'. Ibn Battal ya kalto ce akwai ijma'in malamai a bisa wannan. Lakin al-ma'ruf inda Shafi'iyya, sai da abin da aka sai wajen Shafi'iyya, anna ar-rih udhrun fi al-layl faqat. To suna ganin iska wato ko guguwa tana iya zama uzuri da dare kawai, banda da rana. Da rana tana ido na ganin ido, ba zai hana a yi sallah ba. Amma idan guguwar nan ce twister ce mai fashattala abubuwa da tada ta daga mutane ta buga da ƙasa, kaga ba da rana ba, ko cikin fitila kake, Allah ga misali, mutum kada ya fito, to da akwai haɗari. Ba dole ba ne ka fito ka koma lafiya. To mutum ya sallasa a gida, in gidansa ya zama protected, a gidan iska ba ta ɗauke ba, ba irin gidajen America wanda suke gidaje da katakwaye. Dama kan musamman haka suke ne kun su hijira su tafi unguwar da ko garin da ke za a zauna lafiya, babu wannan twister din, dan rigima sai a zauna a gurin. A gidan katako in ta wuce ta kamar ka allam ya gano fiha, kaga ce ba su rayu a wajen ba. Tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, tana ruguza komai da umartar Ubangiji subhanahu wataala. Akwai wanda suke underground a ciki, sai su ga ƙasa sai a ɗauke sama. To akwai wannan. Da saboda haka idan mutum ya san gidansa gida ne na bulo, iska ba ta ɗauke ba, sai ya zauna a gidansa. Amma in dai da akwai irin guguwar mai tawowa daga nesa, wacce za ganta ta taho daga Dubai ɗin nan ko daga Riyadh, ta haɗe sama, wanda in ka shiga ko tafi hannunka ba gani ba, kaga wannan bai kamata a ce mutum ya taho sallah ba. Akwai haɗari. To malam sai kawo wannan magana Shafi'iyya, su suna gani kamar da Hafiz ibn Hajar kawo wannan magana a cikin Fathul Bari mujallal shafi na 113. Bana ce wa zahirul hadith ikhtisasu thalatha bil layl, inji Imam Shawkani ce zahirin wannan hadisi yana ganin cewa wannan abubuwa da aka faɗe su guda uku, dare mai ruwa, dare mai sanyi, dare mai iska, to kawai da dare ake nufi. Amma da yini ba da safa, ina ganin hukuncin bai kai haka ba. Wa fi sunan, ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, hadisi mai lamba 1064, hadisi Abdullahi dan Umar. Albani ke cewa hadisin munkar, wannan hadisi ne munkari.
Min tariqi Abi Ishaq an-Nafi' fi hadha al-hadith, ya ce fi lailati al-matira wal ghadati al-qarra. Al-ghada shine kaman wato yini wanda yake shira mutu biyu na'am. Al-ghadati al-qarra wato ita take yini mai sanyi. Amma hadisin Albani ya ce hadisi ne munkari. Wa fiha, wacin wannan sunan din akwai hadisin da yake bi isnadin sahih min hadith Abi Malih an abihi, daga babansa, annahum mutiru yawman farukhisa lahum, cewa an musu ruwa a wata rana, farukhisa lahum, sai aka musu rangwame. To kaga rangwamen ya hada mai dare da rana. Wa kadhalika fi hadith Abdullah bin Abbas al-madhkur fi al-babi fi yawm al-matir, ga hadisin Abdullah dan Abbas wanda yake a daren da yake ko kuma ranar take akwai ruwan sama, ranar Juma'a. Kaga ranar Juma'a ba dare ba ne, amma ya ce a zauna. Qala al-hafiz, Hafiz fada a cikin Fathul Bari mujallad shafi na 113, ya ce walam ara fi shay'in min al-ahadith at-tarkhis bi udhr ar-rih fi an-nahar sarihan. Yace shi bai ga wani hadisin da ya inganta ba gare shi wanda ya ba da rangwame ga cewa iska wacce ta fito, wato iska guguwa ta zo da yini, wato da rana tsaka, ya zama uzuri na kin zuwa sallah. Yace bai ga hadisi ba, sai dai a kiyasi. Ni na ƙara wannan, sai dai a kiyasi. In kasance akwai ɓanna, akwai halaka, sai a kiyasi ko da babu hadisi. Ko da shari'a ta hana wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ko da da rana tsaka ce guguwa ta zo mai faffauce abubuwa, irin guguwa na mai daga sa saniya ta sama da ita, to kanka fito sallah sai ta daga ka da mota ta alga misali, to mutum kada ya fito ko da babu hadisi a wannan. Saboda shari'a ta nuna mana abu, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Qawlu li yusalli man sha'a minkum fi rahli, lalle wanda ya ga dama ya salla wato a cikin wato mazauninsa. Fihi tasrihu bi anna salata fi rihali li'udhrin matari wa nahwihi rukhsatun wa laysat bi'azima. Yace wannan hadisi ana cewa yin sallah a gida ko da uzurin ruwan sama, ya ce rukhsa ce, rangwame daga Allah, ba wajibi ba ne. Qawlu, ina ganin mu ƙara shi hadisin nan ko mu ƙara shi wannan bayanin, sai mu bar hadisin sai nan gaba. Fadin sa fi yawmin matir, wato ranar take ko daren da yake akwai ruwan sama. Riwaya ta Bukhari fi yawmi razq. Razq bi ma'ana abin da ake nufi malaci bi fathir ra'i, da fataha akan ra, wa sukun zai, da kuma dauri akan zai, ba'daha ay ghainun mu'jama, bayan ta akwai ghainun mu'jama mai ɗigo. Qala fil muhkam ar-razq al-ma'u al-qalil, shine kamar yayifi, wato daren da ake akwai yayifi, to shi ma mutum zai zama a gida. Wa qila innahu tinun wa wahal. Mun suka ce wato daren da yake akwai tin, wato an yi ruwan sama ya kau, sannan akwai kuma tabo a ƙasa. Wahal shine inda mutum zai shiga caɓi ya dinga kai masa wajen gwiwa. Akwai irin wannan gurin da mutum zai je sai ya shambala kafarsa sannan ya fita daga ciki. Kaga akwai wahala. Wani ya shiga ciki ma ta yin ƙasa, ta yin ƙasa, sai an zaƙulo shi. Irin wannan bai kamata mutum ya fito ba. Wa fi riwayatin law, wata riwaya libn Sakan, libn Sikin afwan, fi yawmi radgh, yawmi radgh bidali badal zai, dal ce a wajen maimakon zai a wajen. Duk ma'ana ce wacce take magana akan imma ruwa kaɗan, ko kuma ya kasance akwai caɓi, ko kuma akwai abin da mutum zai zame a ciki. Qalu, faɗin sa, wa idza qulta, idan kace ashhadu anna Muhammadar rasulullah, fala taqul hayya ala salah. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas da ke ga ladanin sa, ya ce in ka zo wajen faɗin ka ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kar ka ce hayya ala salah, qul, sai dai ka ce sallu fi buyutikum. Yake ga wa ladanin sa. Yace a cikin riwaya ta Imam al-Bukhari, falamma balagha al-mu'adhdhin, a yayin da mai kiran sallah ya zo, hayya ala salah, faɗin hayya ala salah, fa amarahu, sai Ibn Abbas ya umarce shi an yunadi, yayi kwalala, as-salatu fi rihal, as-salatu fi rihal, ay sallah a gidaje. Wa fi dalilun ala anna al-mu'adhdhina fi yawm al-matar wa nahwihi min al-a'dhar la yaqulu hayya ala salati, bal yajma'u makanaha sallu fi rihalikum. Yace malam, a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas mai gane cewa lallai mai kiran sallah a daren da ake ko yinin da ake ruwan sama da makamancinsa, da cikin uzurin da ya kamata shi ladan bai ce hayya ala salat. To da Abdullahi dan Abbas ya hana shi faɗin hayya ala salat. To tunda kiran sallah ko da quiz aka yi wa ƴaƴan mu she ne mutum zai kiran sallah, ya kiran sallah amma bai ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah ba, a ya ce ashhadu anna rasulullah bai ce hayya ala salah ba, bai ce hayya ala falah ba. Sai a ce irin wannan yanayi wanda yake ya kasance akwai ruwan sama ko akwai iska, Ko akwai uzurin da zai hana a yi sallah. Qawlu, faɗin sa, innal jama'ata azmatun, cewa jama'a, sallar jama'a ko juma'a, azmatun bi sukunin zai ya zidda rukhsa, wato kishin rukhsa. Rukhsa ita ce rangwame. Qawlu an uhrijakum, uhrijakum shine an takura muku da matsanta muku. Bil ha'il muhmala, da ha mara ɗigo, thumma ra thumma jim, sannan ra da jim. Wa fi riwayatin, wata riwaya, an ukhrijakum. Lafazin ukhrijakum da ukhrijakum duk rubutun ɗaya ne, bambancin su dige dige. Ukhrijakum, ukhrijakum. To kuma kowanne zai iya ba da ma'ana ɗaya. Ukhrijakum na takura muku, na matsanta muku. Ukhrijakum na fito ku da gidajen ku, ku shirya ba. Wa fi riwayatil Bukhari, wa riwayatil Imam Bukhari, an u'athimakum, an u'athimakum, na sa ku ɗauki zunubi. Mala ya ce wa hiya turajjihu riwayat man rawa bil ha'i al muhmala. Yace wannan tana inganta riwayat da wanda rawaito ta bi riwayat al muhmala, wato ha ce muhmala babu ɗigo a ciki, an uhrijakum, na sa ku yi abin da ba kwa so. Kan mutum zai ɗaukan zunubi kenan, an masa dole. Qawlu, faɗin sa, fatamshu, sai ku tawo ku yi tafiya. Fi riwayatin fataji'una, sai ku zo, fatadussuna at-tina ila rukabikum, sai ku tattaka tabo har ya zo muku har daidai gwiwarku. To da akwai taban da mutum zai iya nutsewa ciki. Kaga wannan akwai wahala, akwai takurawa. Dalalatul hadith, abin da wannan hadisi ya nuna, wal ahadithul mazkura tadullu ala at-tarkhis fil khuruj. Wannan hadisi yana cewa lalle akwai Talkhis, rangwame wajen fita daga gida, ila jama'a, zuwa sallar jama'a, wa juma'a, ko sallar juma'a, inda husuli al-matar, lokacin da yake akwai ruwan sama, wa shiddatul bard, ko tsananin sanyi, wa rih, da iska, iska kuma guguwa. Ko da iskar nan ce mai magana nan kui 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 wu wu wu, mutum zai fito ya sallarsa. Idan tana tare da irin sanyin nan mai ƙarfi, mutum yana fita hancinsa ya zazzage, to ka kwara ka zauna a gida. Ko mutum ya shiga yana sallah yana makirkata, ana kanta Fatiha bai san ana kanta Fatiha ba saboda sanyi. Ko limamin yana kanta Fatiha kaje muryarsa tana sama da ƙasa. A duk wannan akwai matsantawa. Sai za mu tsaya insha Allah. Akwai hadisai guda biyu a cikin babu, ko mu ƙara shi? Eh? A to bashi. To za mu tsaya insha Allah, inda akwai tambaya ɗauko bisa a yi.